Cikin abin da yake tsayawa a matsayin lafazi shine mai kitabatu talaq, rubuta sakin, min alqadiri ala nutqi, ga wanda yake yana da iko akan yayi furucin. Shi al-akhras bai da ikon yin furuci, yayi ishara ya karɓi ishara. Shi kuma wanda ya rubutu zai iya furtawa da baki, amma ya rubuta yake nan, wannan rubutun ya wakilci lafazin nasa.
Na'am. Fa in kataba al-katiba.
Fa in kataba al-kitab, fa in kataba al-kitaba ko?
Fa in kataba al-kitaba talaqi
bi talaqi wa huwa azimun ala talaqi waqa alayhi wa katabahu.
Na'am.
Idan ya rubuta rubutu bi talaqi, da saki, Wa huwa azimun ala talaq, yana mai azama akan yin sakin, waqa alaihi ma katabahu, to abin da ya rubuta ɗin nan ya afku aina a kansa.
Na'am. Wa in katabahu ghayra aziman falahu.
Wa in katabahu ghaira azimin, idan ko ya rubuta rubutun ghaira azimin, ba yana mai azama ba, ba yana mai yanke cewa saki yake nufi ba, falahu radduhu, to yana da damar ya janya wannan rubutun nasa. Malam ya bulugil mar'ata, matuƙar abin da ya rubutan bai shiga hannun macen ba, fayalzamuhu, sai ya lazimce shi. Ina jin kun gane.
Na'am.
Sai ya lazimce shi. Idan ya rubuta, ko da ya rubuta ne gairu azim, lakinnahu waqa'a fi yadiha, to lazimahu. Kun gane ai?
Na'am.
Ka rubuta takarda, ba saki kake nufi ba, amma sai kai sakaci matarka ta tsinci takardar. Na muku bayani ai ko? Yadda malamanmu suka fidda fuskokin, dama rubutun ta fuska uku yake ko?
Na'am.
Shine aziman, mustashiran, la niyyata lahu. Kun gane ai?
Na'am.
Tayyib. To fuska uku ne. Ya rubuta sakin azim, da yanke cewa ya sake ta, ɗaya kenan, fuska ɗaya. Ya rubuta la niyyata lahu, kawai daɗin rubutu ne, kawai ya rubuta ya saki matarsa, amma ba yi shi da wata niyya, ba sakin yake nufi ba. Biyu kenan. Ya rubuta mustashir, yana mai neman shawara. Kun gane? Fuska nawa?
Uku.
Uku. To kowace fuska uku kuma ya rubuta aziman, ta sadu da matar, ta sadu da waliyinta, bata sadu da matar ba, bata sadu da waliyinta ba. Kun gane ai?
Na'am.
Kowace fuskar cikin fuskokin nan uku tana da abin nan shida. Shi yasa an kaɗa shidan sau uku, 18. Shi yasa fuskoki ne 18. To kowanne a ciki ta saku. Ya rubuta, sai fuskar da zan muku bayani. Ya rubuta azim, ta sadu da ita, ta sadu da waliyinta, a duka waɗannan halayen ta saku. Bata sadu da ita ba, bata sadu da waliyinta ba, a duka ta saku. Inda azim ya rubuta. Ya rubuta la niyyata lahu kawai, amma in rubuta sakin. Kun gane ai?
Na'am.
Ya rubuta saki la niyyata lahu, ta saku. Wannan mujarradin rubutun. Bata ta sadu da ita, ta sadu da Waliyinta, ta saku.
wali.
Bata sadu da ita ba, bata sadu da waliyinta ba, ta saku. Ya rubuta mustashiran, yana mai shawara. Kun gane ai?
Na'am.
Domin shi rubutun nan fa kan nutuki, kamar furuci ne. Kamar yadda mutum ba zai zo ce matarsa na sake ke, ce wallahi ni ba da niyya ne ba, a'a, ƙarya ake yi. To hakan ya rubuta ya ce wala niyyata lahu, har i zauna in kira sunanta in rubuta, duk bai da niyya, wannan shi ya sani. Sai kuma mustashir, ya rubuta ne da niyyar neman shawara. Kun gane ai?
Na'am.
To idan ya zama ya rubuta da niyyar shawara, shi ma ya rubuta da niyyar neman shawara.
Bata sadu da ita ba, bata sadu da waliyinta ba, wannan fuskar guda ɗaya shine kawai bata saku ba. Amma ko da neman shawara ya rubuta, idan yayi sakaci rubutun nasa ya kai hannunta, to ta saku, ya kai hannun waliyinta, to ta saku. Amma ya rubuta da niyyar neman shawara, bata shiga hannunta ba, bata shiga hannun waliyinta ba, to a nan yana da damar ila a wajen shawara a ce ma a ai kawai kar ka abin nan. Kun gane ai? Shi kuma ya rubuta da niyyar neman shawara, rubutunsa da shi yake nuna cewa shawara yake nema. Kun gane ai? To wannan shine wato kamar faslul kitab game da abin da ya shafi hukuncin rubutu. To zaka ga ana yawan rubuta, da rubuta takardar sake wa matata na abun nan, sai kuma ta tsinci takardar, bawan Allah, matarka ta saku, ka daina ma wani bata lokacinka na.
ولو عقد الطلاق بقلبه جازما من غير
Walau aqada talaqa, ga nan mas'alar tamu, kun gane ko?
Na'am.
Ta zo ta walau aqada talaqa bi qalbihi, da zai kudirci saki a zuciyarsa, jaziman, yanke, min gairi taraddudin, baya wani raba ɗaya biyu, kawai yana nufin ya sake ta. Fa fi wuqu'i talaqi, amma fa bai furta ba, amma a zuciyarsa yanke ya ce ya sake ta, bai furta da harshe ba, amma yanke a zuciyarsa ya sake ta, ba wani taraddudi. Fa fi wuqu'i talaqi alaihi, dangane da afkuwar saki a kansa, bi mujarradi zalika, da tsagwaron wannan niyyar, da tsagwaron wannan ƙudurin, riwayata ni. An samu me?
Riwayoyi biyu.
An samu riwayoyi guda biyu, kamar yadda na muku bayani dama ko a mazhaba wannan mas'ala ce wanda take abin nan, sai dai a wuri ɗaya shine inda a nan babu saɓani a mazhaba. Mutumin da a zuciyarsa yanke ya ce ai damana mai zuwa tana faɗuwa zai saki matarsa, ya yanke a ransa kawai damana tana faɗuwa yana sakinta, ko Ramadan ɗin bane yana zuwa matarsa zai sake ta. Ina jin kun gane. Kafin Ramadan ɗin kuma sai i canja shawara, suka sasanta, suka daidaita tsakaninsu, wani abu take masa, shikenan ya huce, sai ya fasa. To wannan ba komai a kansa. Ina jin kun gane. Sau dama ya yi azama ala talaqi fil mustaqbal, ya yi niyyar sakin ne a gaba, to wannan shi ba komai a kansa, ba a saɓani. Kun gane ai? Amma wato mutumin da yanzu ne ya yanke a zuciyarsa, yanke ya saki matarsa, amma dai bai furta da baki ba, to wannan shine ake saɓani. Wasu malamai suka ce ta saku, wasu suka ce bata saku ba. Amma wane zance ne ahawat? Na'am, wanne ne ya fi taka tsantsan? Shine ya ɗauka kawai ya tasa, shi ya fi taka tsantsan. Saboda me? Saboda waccan ayar da na ambata muku, ita ne ta kawo wannan saɓanin, wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Wannan shine. Allah ya sa mu dace.
Wala.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam.